A yadda da ilimin boko sosai ba. To saboda haka wannan jami'a babu shakka za ta cike wannan gurbi. Kuma bincike ya nuna ɗalibin da ya iya, da yake da ilimin addinin Musulunci, yana da ilimin alƙaluma na rubutu da karatu, kuma ya samu ilimin boko, to ƙwaƙwalwarsa ta fi ja idan ka gwada ta da wanda yake da ilimin boko kawai. Babu shakka wannan bincike ne nuna haka. In kana so ka gwada ka gani, yaron da ya haddace Qur'ani, ka sa shi a makarantar boko, ya yi karatun boko, to dama can ya saba da alƙalma, ba kamar wanda zai fara da karatun boko kawai ba. To saboda haka wannan gibi da ake da shi na ilimin zamani, dama ilimin addini ya zauna da gindinsa. To wannan jami'a za ta cike wannan gibi kamar yadda muka gani. Saboda haka muna taya ka murna da wannan jami'a, domin dama kai mutum ne mai zurfin tunani, kuma dama kai ɗan uwanmu ne a fagen siyasa, domin tunaninmu ɗaya da kai, alƙiblarmu ɗaya da kai, gidanmu ɗaya da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne baba, haka yake. Ba na yan ƙwaya ba.
Ɗalibai, muna taya ku murna.
Ba na yan ƙwaya ba.
Kuma ɗaliban da muka turo fiye da 100 sun karatu a wannan jami'a a lokacin da nake gwamna na jihar Kano. To alhamdulillah, yau gashi an yaye su a gabana. To muna taya su murna. Assalamu alaikum.
Amin baba.
Wa rahmatullahi.
Saura ɗayan, saura ɗayan, saura ɗayan baba, saura ɗayan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.